Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 34 na marubuciya Ummi Khairat. Wata dariyar farin ciki ce ta kubce mata da ta hango komai ya faru a yadda ta tsara. Kawai hango komai take ya rikici, komai ya hautsine tsakanin Hajiya Babba da aminiyarta Hajiya Aina. Sai da ta gama tsara komai a ranta sannan ta tafi ta kwanta, washegari ya shigo ya duba Ibtisam a tsaitsaye kamar wani mai aikin yi. A ganin ta tunda ba ofis zai je ba, me na wani sauri haka? Sai kuma zuciyarta ta faɗa mata zai koma wajen amaryarsa mana. Da harara ta raka shi bayansa har ya fita don shi ma akwai tasu jiƙaƙƙiyar a ƙasa da bai dage sai ta bar yaranta sun fita waje ba. Da bai dage sun bar yaran ya bar yaranta sun fita waje ba, ai da waccan mara imanin bata dakar mata yarinya ba har da wani bata umarni irin ga isasshen nan bayan ya san duk 'yan gidansu ba imani gare su ba. Kwana 2 ba ta zuwa aiki saboda kula da Ibtisam, haka ma makarantarsu gaba ɗaya ba sa zuwa har Iftihal ɗin sai uzuri ta aika direba ya faɗa sai kuma firinsifal ɗin da ke faɗin ai daɗinsu ya sanar tuntuni. Ko da Malam Tukur ya faɗa mata sallamar shi kawai tai tana taɓa baki ta ci gaba da aikin yi wa yaranta kalban da take musu a gefe guda kuma ga beads da take sa musu a kai. Washegari ta tashi da shirin fita aiki haka kuma yaran za su tafi makaranta don fuskar Ibtisam ta saɓe tuni haka ma bakin babu kumburin sai dai ciwo shi ma ya ɗan warke da ke duk yaran ta ba su yaran nata gaba ɗaya ba su da ƙan jiki. Sai da ta shirya su sannan ta koma kicin ta ci gaba da aikin da take yi. A ranta kuwa haushin mutumin can ne ya cika mata rai. Sai da ya fara sabar mata da taya ta shirya yaran sannan zai wani ɗauke ƙafa. Ga shi nan ya sa duk ta rikice da aiki ga shi kuma in ba ta yi da gaske ba sai sun makara. Da ƙyar ta samu ta gama komai a kan kari ta tafi ta shirya suka karya kana suka fita suka tafi. A yadda ta ƙirga in har ba ta yi ɓata ba yau ne zai dawo aiki don haka tana zuwa kamfani ba ta fara aikin komai ba sai typing ɗin takardar da za ta masa da za ta aika. Sai da ta tabbatar ta zama intact sannan ta soma aiki cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke jin ƙanshinsa na ratsa ƙofofin hancinta wanda ya sa ta lumshe ido sannan ta buɗe a kan shi lokacin da ya zo gota ta zai shiga ofis. A bisa ƙa'idar girmamawa ta miƙe ta gaida shi ya amsa mata da kai yana shigewa. Zama ta yi tana zumburo baki ganin yau 'yan muskilancin ne a kusa. Sai da ta gama abin da ya kamata sannan ta ɗauka ta kai masa iPad ɗin a schedule ɗin yau ya gani. Da hannu ya ringa nuna mata wanda za a ɗaga da kuma wanda za a goge har suka gama gaba ɗaya. Sai da ta miƙe daga ɗan ranƙwafawar da ta yi sannan ta aje masa takardar a gabansa, kana ta juya ta fita. Bai taɓa fefar ba sai da ta rufe masa ƙofa sannan ya sa hannu ya buɗe tare da fara binta da ido. Ya matsa fuska ya shiga yi ganin abin da takardar ta ƙunsa. Yana gama karantawa ya ture ta gefe don abin da ta nema ba zai samu ba. Tun barin ainihin sakatarensa Mr. Joshua bai kuma samun sakatare ɗin da yake jin daɗin aiki da shi kamar ta ba. Ya yi sakatarori da yawa kama da kan maza da mata, amma bai sami mai mai da hankali da kuma sanin kan aiki kamar ta ba. Matar ga ɗaya ba ta kawo mai wani aiki wanda bai dace ba. Wasu matan kuma farautarsa suke zuwa yi, wanda shi kuma yana fahimta yake sallamar su. Mazan kuwa ba su da gaskiya, duka biyun da ya yi dole ya haƙura da neman sakatare har na wata 4 sai ga ta ta zo neman aiki. Da ɗarɗar ya ba ta appointment ɗin bayan ya tabbatar da qualification ɗinta ya kai.
Kuma ga shi ba ta zama cikin irin matan da yake tsoro. Tashi aikin farko na gaskiya ba zai yiwu ba domin bai san wa zai dinga ƙarasa ragowar aikin da ba ta yi ba idan aka rage mata lokacin tashi. Da haka ya ɗaga ya kira landline na ofis ɗinta. Tana tsaka da aiki kiran ya shigo mata, ba ta yi mamaki ba don ta san dama dole ya kira. Miƙewa kawai ta yi ta nufi ofis ɗin ba tare da ta amsa kiran ba don tuni ta tanadi dalilan faɗa masa. "Gani sir," ta faɗa. Sai da ya ɗago ya sake kallon ta sosai kafin ya maida kan takardar da ya aje a gefe ya nuna mata ita da yatsa. "Ke wannan fefar me yake nufi?" "Na yi requesting ne a bani dama na dinga tashi ƙarfe 1, yallaɓai." "A kan wane dalili?" Ta san ya karanta takardar ya kuma ga dalilan da ta faɗa, amma shi ne zai wani dinga yin abu kamar bai karanta ba. "Yanzu ina da aure sir, kuma ina da wasu commitment ɗin, kuma ina da yara da zan kula da su." Wannan karan gaba ɗaya manyan kaifafan idanunsa ya zuba a kanta direct. Bai tsammaci za ta iya maimaita mata tana da aure ba, sai ga shi ta faɗa ba ko gargada. Ita kuwa da ta shiga yi kan Allah ya sa ya ɗauke idanunsa a kanta domin dai tuni ta fara gigicewa. Kau da kansa ya yi ya maida kan takardun gabansa kafin ya yi mata alama da hannu kan ta tafi. Ai har tana tuntuɓe ta fice da sauri daga ɗakin, ya raka bayanta da kallo. Shi ma ya sani dole tana buƙatar hutu tunda ba inji ba ce, tun asuba in ta tashi ba ta samun zama sai bayan magariba. In ta kwanta 9 baccin awa 8 take yi wanda su ne iya awannin hutunta, shi kenan sai kuma wani dare. Lallai in ya hana ta bai yi adalci ba a matsayinsa na shugaba domin ta kawo hujja mai ƙwari. Jiki ba laka ya signing a kan fefar alamar ya yadda, sannan ya yi typing da system ɗin gaban shi tare da printing takardar. Fefar ce da za ta yi signing shi ma ya yi, sai a saka a cikin fayil ɗinta na aiki yadda ko zuwa gaba ba za a samu matsala ba, sai dai dole ta ringa yin aikinta gaba ɗaya kafin lokacin tashi ya yi don ba wanda zai karɓa mata. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba da hakan, nan da nan kuwa ta yarda bayan ta gama karanta takardar da sharaɗin da ke kai, sannan ta yi signing shi ma ya yi, kana ya kira wajen kula da record ɗin ma'aikata aka binciko fayil ɗinta aka saka. Ƙarfe 1 na yi ta tattare komai ta yi sign out ta fita. Tana lura da yadda abokan aikinta suke kallonta, sai dai bata damu ba don tafiyar ta mai lasisi ce. Tunawa da bata fito da kuɗi a jakarta ba sai ATM ya sa ta koma ofis ɗin nashi. Yana kallonta ta cikin sikirin da ke haska mai tahowa wajen ofis ɗin da wanda ke bakin ƙofar. A hankali ya danna wani button ƙofar ta buɗe kana ta shigo. Kanta a ƙasa ta ƙaraso gaban seat ɗinsa, sai dai ta kasa magana, shi ma kuma bai ce mata komai ba ya ci gaba da ayyukansa. Ganin dai ba shi da niyyar tambayar ta abin da ya dawo da ita ya sa ta yi shahada kawai. "Daddy, ban da kuɗin mota, ban fito da kuɗi ba. Sannan Malam Tukur bai san zan tashi da wuri ba." Sai yanzu ya ɗan ɗago ya mata kallo ɗaya ya mai da kansa ya rufe. "Kuɗin mota za ka bani please." Hannunsa ya zura cikin aljihu tare da fito da kuɗin da bai san yawansu ba ya zube mata kan tebul ɗin. Lallai da gaske wannan mutumin yake yau magana ta zama maƙiyarsa. Hannu ta sa ta zari 1,000 cikin 'yan dubu dubun da ya aje. Ta masa godiya za ta fita a karo na biyu duk wunin yau da ta ji muryarsa yana faɗin, "Kar ki sake ki fita ki bar min wannan shirgin a nan." Cak ta tsaya inda take kafin ta juya ta koma ta kwashe kuɗin kan tebul ɗin gaba ɗaya don a yadda ta ji muryarsa sam babu alamun wasa a cikinta. Sumi-sumi ta fice sai da ta ganta a waje kafin ta juya ta ɗan harari ofis ɗin ta yi wajen elevator ya maida ta ƙasa kana ta fita daga building ɗin. Napep ta hau ya kai ta har gaban estate ɗin ta biya shi tare da ƙarasawa ta shiga knocking gate ɗin.
Mai gadi ne ya buɗe windo ɗinsu 'yar ƙarama ta jikin gate ɗin da suke duba mutane, yana ganin ita ce ya buɗe mata ƙaramar ƙofar ta shiga yana mata sannu da zuwa. Amsa shi ta yi tare da tambayar Malam Tukur, ya faɗa mata baya nan ya je ya dawo. Saƙo ta bayar akan a faɗa masa kar ya je ɗaukan ta domin ta dawo. Ya dai je ya ɗauko su Iftihal in lokaci ya yi. Sashen ta ta shiga ta yi wanka sosai kana ta fito ta yi tsaye gaban madubi gaba ɗaya tana duban kanta. Gaba ɗaya ta sauya kamar ba ita ba, fatar ta sai wani sheƙi da sulɓi take yi, haka kuma jikinta sai murjewa yake gwanin ban sha'awa. Haske ta ƙara, kai hatta gashinta ita sai ta ga kamar ya ƙara tsayi. Cikin Arabian gown ɗinta da ta saka mai kyau bayan ta saka wani tight a jikinta da kuma shimi, rolling mayafin sea green ɗin rigar ta wadda ta sha simple kwalliya da baƙin zare. Sosai ta yi kyau kamar Balarabiya. Turare ta fesa tare da foda da kwalli sai lip gloss ta fita daga sashen tare da ƙullewa, sai kuma ta tsaya cikin taraddadin wani sashen za ta shiga ne, na Shuraiha ko kuwa na Hajiya ko kuwa na su Nuriya. Yanke shawarar ziyartar Hajiya Babba ta yi, don haka ta nufi can cikin tafiyarta mai kyau da ɗaukar hankali. Sai da ta ƙarasa gaban sashen kafin ta dakata ta sake natsuwa, sannan ta yi knocking ƙofar falon sau biyu, kana ta murɗa ta tura tare da shiga bakinta ɗauke da sallama. Babu kowa a falon, don haka ta ƙarasa ta zauna tare da ɗan buɗe murya ta shiga yin sallama da ɗan ƙarfi. Hajiya da ke bedroom ta jiyo kamar ana sallama, hakan ya sa ta ƙwala Sumayya kira ta je ta ga waye a falo. Sumayya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta fita daga ɗakin da take kusa da na Hajiya zuwa falo don ganin wani baƙon ne suka samu a rana tsaka haka. Tiris ta tsaya ganin Salma zaune a kan kujera tana bin falon da kallo ba tare da ta san tsayuwar Sumayya a kanta ba. Gyaran murya Sumayya ta yi da ya sa hankalin Salma komawa kanta. Gyara zama ta yi cikin ƙoƙarin ta daure zuciyarta. Ta gaida ta, sai dai tuni Sumayyan ta riga ta fara magana. Wane munafunci ne ya kawo ki sashen nan? Murmushi Salma ta saki kafin cikin sassanyen murya ta ce, "Ayya, ki yi haƙuri ya Sumayya, ba munafurci na zo ba, na zo na gaida Hajiya ne." Da ke Hajiyar uwarki ce ko ta mijinki? Ke ƙaramar mara kunya, ki shiga hankalinki fa, kar ki ga wancan banzan ya tsaya miki ki ce za ki kawo mana wani tashin iskancinki. Duk yadda zuciyarta ta ɓaci saboda zagin da Sumayya ta yi wa uwarta, sai ta dake tana faɗa wa ranta akwai ranar ɗaukan fansa. A wajena Hajiya kamar uwar da ta haife ni ce, domin ko ba komai ai ta haifi wadda ta fi ni. Ki yi haƙuri in magana ta ta ɓata miki rai, amma ban zo nan da neman faɗa ba, hasali ma ni ban iya shi ba. Hajiya da take jiyo hayaniyar muryar Sumayya da ke tashi a sama ta nufi falon tana magana. Ke Sumayya, ke da wa a nan wajen? Na ji kamar kina faɗa. Ni da wannan algulgumar yarinyar ce mana, wai mu za ta kawo barikanci, ba ta san ni ɗin uwarta ce a nan ɓangaren ba. Sumayya ta faɗa tana maka Salma mugun kallo daidai lokacin da Hajiya ta ƙaraso falon. Ita ma ja ta ta tsaya tana bin Salma da kallo cike da tsana. Ita kuwa Salma ganin shigowar Hajiya ta zame daga kan kujera ta zauna a kan kafet tare da sunkuyar da kai. Barka da rana Hajiya, fatan an fito lafiya. La haula wala quwwata, Sumayya ta yani ganin wani sabon salon karuwanci a nan wajen. To ni ma dai abin da na gani kenan Hajiya, wai mu za ta yaudara da wata munafukar fuskarta da yanayinta na salihai, sai dai bata sani ba ne in ita wuni ta yi a bariki ni gida na mai da shi. Ko kafin Hajiya ta samu zarafin yin magana sai ji suka yi Salma ta fashe da kuka, irin kukan nan da za ka san mai yin sa na cikin wani hali. Ki yi haƙuri Hajiya, na tuba, na bi Allah na bi ki. Na rantse ba munafurci ya kawo ni ba. Ni da kowa a garin ba ni da kowa a garin nan Hajiya sai Abdallah. Shi kuma tun da aka masa amarya ya watsar da ni Hajiya. Yanzu ba ruwansa da ni balle yadda nake. Ki rufa min asiri Hajiya, domin in ba ki ba ki karɓe ni ba ban san ya zan yi ba. Irin kukan da Salma ke yi za ka yi zaton da gaske ne, domin dai ita ma cikakkiyar 'yar dirama ce don ta fahimci mutanen, in ba haka ta yi musu ba babu ta yadda za ta samu kusanci da su. Kallon kallo Hajiya da Sumayya suka yi kafin Sumayya ta taɓa baki. To meye matsalar mu da ya daina kula ki? Nan police station ne balle ki kawo complain ko kuwa kotu ne da za ki kawo ƙara? Kin ga tun kafin raina ya ɓaci ki tattara tsumman ƙafarki ki bar sashen nan. Gaskiyarki Sumayya, na tafi ta bar mana sashi. Ta tafi ta bar mana sashi domin dai ba uwar Abdallah ba ce. Ga ubansa can da kike ganin girmansa, kya iya zuwa ki kai masa ƙara, shi da ya isa da shi sai ya masa magana. Ai sai yanzu kika san da ni matsala da matsala ta same ki, ina ce da har kallon banza kike min, ko kaɗan ma kika gani ko kaɗan kika gani haka kike min, to maza ki fice min daga gani. Ki yi haƙuri Hajiya, na tuba na bi Allah na bi ki, ki yi min gata ki jiɓince ni. Na yi alƙawarin yi miki biyayya a kan komai Hajiya, ba zan kuma saɓa miki ba don Allah Hajiya. Yanzu ma sai da suka kalli juna wanda duk abin da suke yi Salma na hankalce da komai kafin Sumayya ta shiga korarta ka'in da na'in. Haka dole ta fita tana rizgar kuka kamar wata aka ce yau za ta bar duniya. Sanin za su iya leƙenta ya sa ta zauna a bakin ƙofar sashen ta dinga kuka na tsayin lokaci. Kana ta tashi ta shiga tafiya a sanyaye irin na mara mafita ɗin nan har ta kai sashenta. Nan ma sai da ta tsaya na wasu mintuna kana tana sharar ƙwalla sannan ta shige. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.